Yanzu yanzu aka samu rahoto cewa hukumar DSS ta ba ma Nura Idris naira miliyan 3 kuma ta wanke shi daga zargin alaƙa da ƙungiyar 'yan Boko Haram. Wanda kuke gani ya kasance Nura Idris ne, ya kasance ɗan jihar Kaduna. A shekara ta 2024 aka kama shi ganin cewa an gudanar da wani ta'addanci na ƙungiyar 'yan Boko Haram wanda ake tunanin cewa akwai sa hannun Nura Idris kamar yana taimaka musu. Ganin haka ne ya sa hukumar DSS ta kama shi, ta tsare shi har tun wannan lokaci na shekara 2024 domin ganin cewa za a yi bincike a kan shi a gano inda yana da laifi a hukunta shi, in kuma ba shi da laifi a sake shi. Bayan tsawon wannan lokaci tun shekara ta 2024 aka gano daga baya a shekara ta 2026 nan Nura Idris ba shi da laifi kuma ba shi da wani alaƙa da wayannan 'yan ƙungiyar Boko Haram masu tada kayan baya. Dalilin haka ne sa hukumar DSS ta ba shi haƙuri kuma ta biya shi diyan naira miliyan 3 a matsayin ɓata lokaci da aka yi mishi da kuma tsare shi da aka yi ba akan ka'ida ba, kasancewan ba shi da laifi. Kuma hukumar ta tabbatar cewa za ta tsaya da Nuruddin kuma za ta taimaka Nura Idris, za ta taimaka mishi ganin ya farfado da kasuwancin shi, kasancewan shi manomi ne kuma makiyayi ne wanda ya kasance aka tsare shi tsawon lokaci bai iya gudanar da komai kasancewan ana kan bincike a kan shi. Amma a yanzu haka hukumar DSS ta tabbatar cewa ta miƙa ma Nura Idris naira miliyan 3, kuma duk lokacin da yake wani buƙatar wani taimako zai iya tunkaranta domin ya taimaka mishi, kasancewan tsawon lokacin da aka yi aka tsare shi ba tare da haƙƙi ba. Shin kuna ganin cewa in ku ne Nura Idris da ku karɓi naira miliyan 3 a matsayin diya, ko kuma za ku buƙaci kuɗin da ya fi haka kasancewan ba ku da laifi aka tsare ku? Shin za ku karɓi naira miliyan 3 ko kuma za ku nema kuɗin da ya fi haka? Menene ra'ayinku?